Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. An kamo sashen Hausa na BBC kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com da kuma mitoci 41 da 49. To masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa 'yan tawaye a Siriya na ci gaba da zama barazana, inda yanzu haka suka isa birnin Homs. A yau al'umma a Ghana ke gudanar da babban zaɓe na shugaban ƙasa da ake wa kallon irinsa na farko a tarihin demokuraɗiyyar ƙasar.
Ba a taɓa samun shi a ƙasan Ghana ba, a samu 'yan arewa biyu suna takara. Bai taɓa abu kuwa tun da aka fara zaɓe shekara 1951 shi wannan karo. Sai zama kamar tsakanin 'yan uwa biyu ne.
To kowane irin fata al'ummar a Ghana ke da shi akan wannan zaɓe, muna tafa da rahoto a kai. Za kuma a ji yunkurin gwamnatin Kano a Najeriya na horas da masu maganin gargajiya a wani mataki na shigar da su tsarin kula da lafiya a zamanance.
Ko na bature ko na gargajiya, an kawo shi gurbin da za a saka shi a cikin rumbun bayani na gwamnati, ta gane irin yadda suke yi, ta kuma gane yadda za ta taimaka musu don lafiyar mutane su samu gabaki ɗaya a dinga tafiya a bai ɗaya.
To kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na gabatar da labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Mayakan 'yan tawaye sun ce sun isa wani yanki na Homs, birni na uku mafi girma a Siriya, yayin da dakarun gwamnati ke faman ganin sun daƙile danna kai da mayaƙan ke yi a sassan ƙasar. 'Yan tawayen sun gargaɗi dakarun shugaba Assad da su miƙa wuya a Homs. Tuni dai dama mayaƙan suka ƙwace birnin Aleppo da Hama tun so makaddamar da harin bazata mako guda da ya gabata.
After capturing Hama, the rebels said they wouldn't stop there.
Wakilin BBC ya ce bayan ƙwace Hama, 'yan tawayen sun ce ba za su sarara ba. Rahotanni daga ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙi a Siriya na cewa gwamnati ta rasa ikonta a birnin Dara da ke kudancin Siriyar. Shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya nemi afuwa kan yunkurinsa na ayyana dokokin sojoji a ƙasar a farkon wannan makon, wanda yake cewa ya san ya ɗaga hankula da jefa mutane a cikin damuwa.
The president's speech was brief, less than 2 minutes.
Wakilar BBC ta ce jawabin shugaban ya kasance wato takaitacce da bai zarta minti 2 ba, inda ya nemi ahuwa da fasa kakaba mutane dokoki irin na mulkin soji, sai dai Mr. Yon bai ambato batun murabus ba. Shugaban ya fuskanci matsin lamba daga ɓangarorin 'yan adawa da mambobin jam'iyyarsa da ke mulki na ya ajiye aiki, abin da ya kai ga an shirya jefa ƙuri'ar tsige shi. A yau al'umma a ƙasar Ghana ke gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa, wanda batun tattalin arziki da tsadar rayuwa suka da baibai yaƙin neman zaɓen. Shugaba Nana Akufo-Addo zai sauka bayan shafe wa'adi biyu wanda kundin tsarin mulki ya bashi dama. Mataimakinsa Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NNPP na cikin mutane da ke takarar maye gurbinsa, inda yake fuskantar hamayya daga tsohon shugaban ƙasa John Mahama na jam'iyyar NDC da ya mulki ƙasar a shekarar 2012 zuwa 2017. Cikin sauran 'yan takara 11 akwai Nana Kwame Bediako, wani hamshakin ɗan kasuwa mai farin jikin wato mai farin jinin matasa, da kuma Alan Kyerematen da ya sauya sheka daga jam'iyya mai mulki.
Shi yasa abinda muke roka cikin wanga zaɓe shine zaman lafiya, shine muhimmanci sosai. Sannan zaɓe, idan ba zaman lafiya ma ba zaɓe.
Fatan wani ɗan ƙasar Ghana kenan akan zaɓen. Shugaban gwamnatin mulkin soja a Burkina Faso ya kore Firayim Ministan ƙasar da rusa gwamnatinsa. Sanarwar Kaftin Ibrahim Traore an karanto ta kai tsaye a kafar talabijin ƙasar. Sidi babu dai wani dalili da aka gabatar kan wannan mataki. Prime Minister Apollinaire Joachim Kyélem de Tambèla na riƙe da wannan mukami tun lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula a watan Oktoban 2022. 'Yan sanda a New York na da yakinin jakar da suka tsinta a wajen wani shaƙatawa da ke tsakiyar birnin na ɗan bindigar da ya kashe shugaban babban kamfanin inshorar lafiya Brian Thompson ne. An kai wa Mr. Thompson hari a ranar Laraba a harabar wani hotel da ke Manhattan. A yanzu dai an tura jakar wajen bincike. 'Yan sandan na kuma ci gaba da ƙoƙarin ganin sun gane mutumin da ya aikata wannan kisa da suke zargin ya shiga New York kwanaki 10 da suka gabata kafin harin bindigar daga Georgia. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To za mu soma rahotannin ne daga ƙasar Ghana, inda a yau Asabar al'ummar Ghana ke gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa, inda za su zaɓi mutumin da zai maye gurbin shugaba Nana Akufo-Addo da kuma 'yan majalisar dokoki 275 a faɗin ƙasar. Mutane 12 ne da yake takarar neman kujerar shugabancin ƙasar, kuma biyu daga cikinsu mata ne, sannan biyu daga cikinsu 'yan takarar indifenda ne. Kamar dai a sauran jihohi, a Kumasi, birni na biyu mafi girma a ƙasar, masu zaɓe na can na dakon buɗe rumfunan zaɓe nan da sa'a 1 da 'yan mintuna domin su jefa ƙuri'a a wannan muhimmin zaɓe. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza daga Kumasi, babban birnin wato babban jihar Ashanti.
A nan jihar Ashanti ma, kamar sauran jihohin ƙasar, masu zaɓe sun ƙagara ta waye domin su yi tururuwa zuwa rumfunan zaɓe don sauke nauyin da kundin tsarin mulki ya ɗora musu na zaɓar shugabanni. Wasu tun da talatinin dare suka kai jiki a rumfunansu domin kama layi, inda wasu ke aza abubuwa kamar duwatsu ko bokiti ko duk wata alama da za ta nuna cewa su ne ke kan layin jefa ƙuri'a kafin turawan zaɓe su iso. Na zagaya cikin garin na Kumasi inda na zanta da masu zaɓe maza da mata, tsoffi da matasa, waɗanda suka ƙagara safiya ta waye su je a fafata. Ga dai abin da wasunsu ke cewa.
Sunana Sa'adatu Salu.
Wani irin shiri kika yi na zuwa jefa ƙuri'a idan an buɗe rumfar zaɓe?
Na yi shiri sosai sosai, na tsammani kafin ƙarfe 3:30 ne, insha ma Allah ina wurin.
Ƙarfe 3 na dare?
Eh, da rabi na kai wurin.
To amma sai ƙarfe 7 za a buɗe rumfuna, me yasa zaki je tun ƙarfe 3 na dare?
Saboda layi, in baka je ka kama layi da sauri ba, ya kawo damuwa.
Wani irin muhimmanci zaɓen nan yake gare ke hada har kike son ki je rumfar zaɓe tun ƙarfe 3 na dare?
Yana da muhimmanci sosai tare da ni. Don zaɓen nan ina son yin shi sosai sosai, don mun ga rayuwa. Mun ga na farko, mun ga na yanzu. Shi yasa yanzu dai insha ma Allahu giwaye muna son su je daji.
To ga mutane kuma da wani mai zaɓe, ya sunanka?
Sunana Habibu Umar Faruk. Muna shirin zaɓen ga shi lafiya a kare lafiya. Sabida mu dukan da muke tare cikin wangan guwa mu duka guda ne. Na nan zaɓe ya zo gobe kuma ya ce mu da ƙarfin Allah. Shi yasa abin da muke roka cikin wanga zaɓe shine zaman lafiya. Shine muhimmanci sosai sannan zaɓe. Saboda in ba zaman lafiya ma ba zaɓe.
Wani irin shirin kai na fita zaɓe?
Ina shirin fita wanga zaɓen Allah ya da wajen mu zaɓe wanda ya cancanta muna. To muna zaɓe, zaɓen da za mu yin gari kowa na nashi a ra'ayi, kowa kuma da abin da yake duba yake zaɓe. To mu kuma dai mun yi zaɓe kan abin da muka gani da irin policies da both candidates da party suka je suka faffadi muna, shi za mu auna mu yi zaɓen Allah yadda.
Wani irin muhimmanci wannan zaɓen yake da gare ka?
Mu abin da ya sa min muhimmanci ne, muna neman wayan da zai taimaka ma bayin Allah gari da wanda zai tausaya muna kuma shi muke duba in Allah yadda ya zaɓe muna shi ya zama muna mafi da alheri kuma.
Munatu Muhammad.
Wani shiri kika yi na fita yin zaɓe?
Shirin da na yi ne don yadda rayuwar yake nan. Za mu je ne mu vote ma wanda ranmu ke so. Allah ya zabi wanda muke so da wanda ba mu so, duk wanda Allah zai ba. Allah sa komi ya zama na sauƙi cikin rayuwa. Abin da ya sa za ni vote.
Kina son ki ce duk wanda ya ci dai kuna son ya zama alheri a gare ku?
Wanda muke so in ya ci alhamdulillah, kuma wanda ba mu so in ya ci ya zama alheri, Allah sa ya ci. Alhamdulillah muna so aka.
To yanzu ya kike ji cewa kina shirin zuwa rumfar zaɓe ki zaɓe?
Akwai farin ciki sosai. Allah sa mu je a yi lafiya lau a kare lafiya lau.
Sunana Musa Lawan Zakari.
To gashi ranar zaɓe ta zo, ya kake ji?
To zaɓe dai murka muna fatan a yi shi a gama lafiya. Kuma kan da zaɓen kuma yin ga kuma Allah ya da kuma an same shi kan da ake so.
Ka shirya mafita rumfar zaɓe?
Na shirya ƙwarai.
Kana da katin zaɓe kenan?
Ƙwarai, ina da katin zaɓe.
Tun yaushe za ka fita rumfar zaɓe?
In Allah ya kai mu kafin a ce 6:30 na kai wurin na safe in Allah ya yarda.
Kamar yadda masu zaɓen suka shirya tsaf, ita ma hukumar zaɓen ƙasar EC ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da wannan zaɓen. Mr. Francis Ose Insaya shine shugaban hukumar zaɓen reshen jihar ta Ashanti.
As you are talking to me now, everything is set.
Maganar nan da muke da kai yanzu, duk shirye-shirye sun kammala a dukkan mazaɓu 47 da ake da su a wannan jiha, kuma mun shirya mu fara gudanar da zaɓe daga ƙarfe 7 na safe.
All the 46 or 47 constituencies, everything is set and we are ready to take off by 7 o'clock tomorrow. All the materials are gone.
An tura dukkanin kayayyakin zaɓe zuwa wuraren da za a yi zaɓen.
Then
Kamar a wasu lokuta hukumomin zaɓe kan fuskanci ƙalubalen kai kayayyaki zuwa wasu yankuna masu nisa. Kamar ya lamarin yake a nan Ashanti?
Per our paper work, call it distribution plan. Before me here, it means that per paper, everybody can get to the last polling station within the constituency by 6:45.
A bisa tsarin rabon kayayyaki da muka yi akan takarda, ya kamata a ce kayan zaɓe sun isa rumfar zaɓe mafi nisa da ƙarfe 6 da minti 45 na safe, wato agogon Ghana.
That's on paper. Because you tell me at what time are you going to start from where?
To amma ka san ba lalle ne komai ya tafi kamar yadda aka tsara ba, amma dai mun aro motoci daga hukumomi da ƙungiyoyi da cibiyoyin gwamnati da makarantun sakandare don tabbatar da kayayyaki da malaman zaɓe sun isa rumfuna kan lokaci.
And every moment, where are you? So you do that until tell me the last minute or you reach your last polling station within the constituency. So on paper, on preparation is correct, but the execution may be a different thing. So vehicles from agencies and organizations, government institutions, secondary schools.
Ta ɓangaren tsaro kuwa, Mr. Ose Insaya ya bayyana shirin da jami'an tsaro suka yi don tabbatar da an yi zaɓen lami lafiya.
Every polling station in the region will have security personnel. Every police, all my 7,048 polling stations, including my collation centers, every security will be there.
Za a kai jami'an tsaro a kowace rumfa. Dukkanin rumfuna 7,048 da muke da su za su sami jami'an tsaro, kai har da wuraren tattara sakamako.
Then they also have police mobile team. They will be supporting their men. Then they have military mobile team.
Sannan kuma akwai tawagar sintiri ta sojoji, amma ba za su fito a gansu ba, za su fake ne a wani wuri.
They will not be exposed. They will not be visible. But the police will call them when it is beyond them. In the exceptional case that they will come in to intervene.
Sai in lamarin ya fi ƙarfin 'yan sanda, sai su zo don kawo ɗauki.
Bugu da ƙari kuma, Majalisar Tsaro ta jihar ta Ashanti ta fitar da wasu ƙa'idojin tsaro da ta ce wajibi ne a kiyaye su a ranar zaɓen. Daga cikinsu kuwa akwai hana 'yan sintiri da jami'an tsaro na haya kai jiki a rumfunan zaɓe. Haka kuma an haramta yin shawagi da babura a kusa da rumfunan, kuma an haramta wa masu tsaron lafiyar manyan jami'ai kai jiki kusa da inda ake jefa ƙuri'a. An kuma shawarci masu zaɓen da su bar rumfunan zaɓen da zarar sun jefa ƙuri'unsu. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga Kumasi, Ghana.
Ana dai ganin wannan zaɓe na Ghana zai fi zafi tsakanin jam'iyya mai mulki ta NPP wanda mataimakin shugaban ƙasa mai ci Mahamudu Bawumia ke wa takara da jam'iyyar hamayya ta NDC da tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama ke takara. Dukkanin 'yan takarar guda biyu dai sun fito ne daga yankin arewacin Ghana. Akan haka ne Usman Minjibir ya tattauna da Alhaji Baba Sharif, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma ɗan jarida a Ghana.
San ce abu ne da yake ba taɓa samun shi a ƙasan Ghana ba. A samu 'yan arewa biyu suna takara. Bai taɓa abu kuwa tun da aka fara zaɓe shekarar 1951 zuwa yau. Sai wannan karo. Sai zama kamar tsakanin 'yan uwa biyu ne. Sa'annan mutane biyun ga kuma akwai wani tarihi tare da su. Da yake shi Dr. Mahmudu Bawumia, mahaifin shi Alhaji Mumuni Bawumia, da shi kuma uban John Mahama, mahaifin shi Adam Muhammad, tare suke lokaci ɗaya ministoci kuma 'yan majalisa daga arewa daga shekara 1956 tare suke. Shi John Mahama uban shi ne shine kwamishina na farko na arewa duka baki ɗaya. Ana ciki sai shi Alhaji Mumuni Bawumia ya canja sheƙa daga fatin da ɗan shi yake ciki yau a wannan lokacin, ya komo fatin Nkrumah. Da ya komo fatin Nkrumah, sai Nkrumah ya kai shi nan arewa ya zama kwamishina. Shi ya kawo baban John Mahama, uban John Mahama ya kawo shi nan Accra. Ya to kuma abin da ya bambanta su, wannan musulmi ne, wannan Kirista, kuma Kiristiya wanda yake iyayen shi musulmai.
Kamar kana tunanin kenan addini zai tasiri?
Sam, domin in ka lura nan ƙasan, al'umman ƙasan Ghana jam'iyya suke kaɗa ma ƙuri'a, ɗaiɗaikun mutane ba. Kiristoci wanda suke kada ma NDC ƙuri'a sun kada ma NDC ƙuri'a, musulmai wanda suke kada ma NDC ƙuri'a sun kada ma NDC ƙuri'a. Hakanan kuma musulmai da ke NPP su ma sun yi haka nan, kirista da ke NPP.
Baya ga waɗannan 'yan takara waɗanda ake ganin takara za ta fi zafi a tsakaninsu, kasancewar akwai wasu guda biyu waɗanda suke a independent, kamar akwai yiwuwar za a iya zuwa zagaye na biyu.
Abin da ke cikin, in ka dubi jihohin Ghana 16, kowane jam'iyya tana da inda take da magoya baya. Ka fahimci maganan ko? Misali zan baka, jihar Ashanti ita ce ta biyu daga jihar Accra. To jihar shi ta fi ma yawan 'yan majalisu da kowane jiha, suna da 47, jihar Accra na da 34. Amma masu kada ƙuri'an shugaban ƙasa jihar Accra ta fi. Kuma jihar shi inda NPP mai mulki Inda suka fi samun ƙuri'u kenan. Domin yanzu haka da muke magana, 'yan majalisunsu daga nan wannan jiha 43 ne, NDC huɗu kawai suke da shi. Sa'an nan kuma inda NDC take samun ƙuri'u a jihar Ashanti, inda musulmai suke, wato zangonnai waɗanda yake 'yan arewa ne ko waɗanda dai ba Asanti ba, to su ne inda suke da yawa. To NDC inda take nasara ke. To abin da ake gani kan magana da ka tambaya, kamar su 'yan independent, kamar shi Alan Kyerematen, tsohon minista ne cikin wannan gwamnati. Ka fahimci maganan ko? Shi ga kamar ba mai adalci ba lokacin da za a yi zaɓen fidda gwani tsakanin shi da shi Dr. Mahamudu Bawumia, sai ya fita. To yanzu ya kafa wani abu, to sai ana ganin kamar shi kuma dan kabilan Asanti,
inda jam'iyya mai mulki take da ƙarfi.
To yanzu ko da kashi 5 na ƙuri'un Asanti ya ɗauka, ya an samu babban rauni, kashi 5 kawai. Domin kaga NDC a jihar Ashanti kowane lokaci aka yi kaɗa ƙuri'u ta samu kashi 30.